Haramun ne a dinga wato yin ta'addanci ga mata ta hanyar zaluntar su, ta hanyar zama da su ba ta daɗi ba, ba a yi musu zamantakewa mai daɗi. Wa wujubul ihsan ilaihinna, kuma ayoyin suna daga cikin ayoyin suna wato karantar da mu wajibi ne kyautata wa mata, matan aure da ake zaune da su. Kun gane ko? Wa suhbatuhunna bil ma'ruf, da kuma abokantakarsu da kyautatawa. Mace ta zamto kanwa gare ka, ta zamto abokiya gare ka, ta zamto abokiyar shawara wacce kake tausayawa da sauransu. Wa ashuruhunna bil ma'ruf. Kun gane ko? Abu na biyu da ayoyin suke karantar da mu, as-sabru alal mar'a.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Asabar 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan shine darasinmu na 10 a wannan shekara a wannan masallaci mai albarka, kuma shine darasinmu na 13 a cikin suratul Nisa, a cikin suratul Nisa, wato shine darasi na 13. Muna nan a cikin ahkam da ke cikin ayoyi da muka karanta tun daga aya ta 19 zuwa aya ta 24. Ba mu ƙarasa ba, lokaci ya mana halinsa. Za mu alarma zai karanta mana aya ta ƙarshe ta wal muhsanat, sai kuma mu ƙarasa in Allah yadda, sai kuma mu ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal muhsanat.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين.
Na'am.
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka sha faɗi yana cewa wal muhsanat, muka ce atafi ne ga wato nau'ikan mataye da aka jero aka ce haramun ne mutum ya aura.
Na'am.
Hurrimat alaikum ummahatukum. To da aka ce wal muhsanatu kenan, da kuma matan aure kenan, wal muhsanatu minan nisa'i, da matayen aure, illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku ta mallaka ko damanku ta mallaka. Allah ya ce kitaballahi alaikum, wannan abu ne wanda Allah ya wajabta a kanku, shine wajibi ku guji waɗannan ababe da aka haramta muku ko nau'ikan mataye da aka haramta muku, wajabci ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, kuma an halatta muku abin da yake koma bayan waɗannan mataye nau'i guda 15. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyarku, wato kuna masu ba da sadaki don ku aure su, muhsinina, kuna masu aure don ku kame kanku daga zina, gaira musafihina, ba kuna masu nufatar zina da su ba, a ku ba su dukiya a matsayin sadaki don ku aure su, wato ku kare kanku daga zina, ba kuna mazinata ba. Famastamta'tum bihi minhunna, duk abin da kuka ji daɗi da su, wato su wa'annan matan bayan kun aure su, famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida, wato famastamta'tum bihi minhunna, dangane da matayen da kuka aura kuma kuka tare da su har kuka ji daɗi tare da su, to fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su sadakinsu waɗanda kuka wato ɗauki alkawarin za ku ba su, ko da an ɗaura auren ba a ambaci sadakin ba, to fa'atuhunna ujurahunna farida, ku ba su sadaki wanda yake wajibi, wanda ko da an ɗaura auren ba a faɗi sadakin ba dai akwai sadaki a wuyan. Inna Allaha afan, Allah ya ce wala junaha alaikum, sannan kuma babu laifi a kanku fi ma taradaitum bihi min ba'd farida, cikin abin da kuka yarda ku mazaje ku ƙara wa matayen nan wanda kuka aure su, da kun yi niyyar ku ba su wato wani abu na sadaki kamar jaka 100, to yanzu kuma da kuka tare da su sai kuka ji daɗin zama tare da su, kuka same su mutanen kirki ne, kun gane ko? To babu laifi ku ƙara musu akan abin da yake farilla ne a kanku, wato ihsani ne wannan. Inna Allah, lalle Allah, kana aliman, ya kasance masani, hakiman kuma gwani, wanda ya san wato ya san cancantar ya sanya abu a nan ya dace da gurin, wato shine masani wanda yake gwani, idan ya sa abu a guri to wannan abin ya cancanta da wannan guri. Wannan aya ita ce dai da sauran ayoyi da suke a bayanta muke ta bayani a kansu, musamman ita wannan aya yau za mu shigo cikin wasu kalmomi da suka shafe ta. Akwai shigoyi da wasu suke riƙa su halatta auren mutu'a, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce fa mastamta'atun bihi min hunna, duk waɗanda kuka ji daɗi da su daga cikin mataye fa'atu hunna ujurahunna. Sai wasu suka ce wannan aya tana magana akan auren mutu'a ne. Auren mutu'a kafin mu zo kansa shine mutum ya haɗu da mace, wato ya bata wani ɗan abu na dukiya ya ce za su dinga mu'amala tsakanin namiji da mace zuwa wani lokaci, awa kaza ko kuma kwana kaza ko wata kaza a rabu. To kuma wannan haramun ne, an haramta shi a cikin musulunci. To waɗansu daga ciki ba a sallama musu ba, sun ɗauki nan fa mastamta'atun bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Baya magana wannan, ana magana istimta ba'da ziwaj ne, kun gane ko? Wato jin daɗi na bayan aure wanda yake na dindindin, mutum ya ji daɗin zamantakewa da mace babu laifi. Wato shi yasa bayan ma wannan sai Allah ya ce wala junaha alaikum fima taradaitum ko bihi min ba'd farida, babu laifi ku ƙara wa mata akan sadakin da kuka ba su. Kun gane ko? In da jaka 100 ne ka bata jaka 200, babu laifi, saboda ka ji daɗin zamantakewa da ita. To wannan da kuma wasu bayanai da za su zo, kamar yadda jiya Muna cikin bayani lokaci yayi, to yau ma insha Allah za mu ƙarasa wannan bayanai sai mu ci gaba da tafsiri bi iznillah. A maganar Imamu Shafi'i, ko mu ce mu fara da ƙaunar Shafi'iyya, tunda mun kawo magana Abu Hanifa da su suna ganin cewa wato bai halatta na mutum idan ya yi mu'amala da uwa ta hanyar haramun kuma ya dawo ya auri yarta ba, suka ce babu aure a ciki. Amma wa Shafi'iyya rajjahu an yakuna murad bin nikahi al-aqd. Su Hanafiya, mazhabi na Abu Hanifa, su sun rinjayar da cewa an-nikah yana ɗaukan ma'anar al-aqd, ƙulla aure kawai. Mun gane ko? Wa qalu mimma yadullu lahu min jihati an-nadri anna Allah ja'ala al-hurmata lil musahara takriman laha kama ja'ala al-hurmata min an-nasb takriman lin-nasb. فكيف تجعل هذه الحرمة للزنا وهو الفحشاء والمقت؟ Suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsakani cewa mutum ba zai iya auren surukarsa ba, kun gane ko, ko ‘yar ɗansa, afwan, ko matar ɗansa, ko kuma mahaifiyar matarsa. To Allah ya yi haka ne don ya kare mutunci na surukuntaka. Hakanan da Allah ya sanya mutum ba zai auri mahaifiyarsa ko ‘yarsa ba, ya sanya wannan ne don ya kare nasaba, kun gane, ya girmama nasaba. To ta yaya za ku kawo magana akan abin da yake zina ne, ɓatanci ne, mutum idan ya yi alfasha da uwar matar da zai aura ko ya aura, a ce kuma auren ba zai yi ba, ya ɓaci? Ai wancan haramun ne, kun gane ko? Wannan kuma da aka zo aka yi halal ne, kun gane? Abin da suka kawo, suka ce ita zina ai alfasha ce, abin da Allah bai yarda da shi ba ne ba. Wa qala Shafi'i, shi Imamu Shafi'i da kansa a cikin littafinsa da ake kira Al'ummu. Kun san kowane malamin mazhaba yana da jigon littafinsa, masdarin da ake koma zuwa gare shi. Imam Malik suna cewa Mudawwana ita ce ƙololuwar Malikiya, ko ba haka ba? To wasu suna ganin ma maganganun cikin Mudawwana an ce dai Malik ya faɗi wasu, amma ba shi ya rubuta shi ba, ko kuma ba maganganunsa ba ne kawai. To haka ne Imam Shafi'i yana da littafinsa wanda yake shine jigo a cikin mazhaba, shine Al'ummu. Kun gane ko? Yace fa inna zina bimra'ati abi, domin zina da wato matar uba, am Ummul imra'a, kun gane ko? Ko kuma mutum ya zina da uwar wato matarsa, faqad asallahu ta'ala, haƙiƙa ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Wala nuharrimu alaihi imra'atahu, amma dan ya je ya yi lalata da uwar matar shi, ba za a zo kuma a ce matar tashi ta haramta ba. Kun gane ko? Ya ce haka nan wala ala abi, haka nan idan ɗa ya je ya zake wa matar uba, ba za a haramta wa uban kuma matarsa ba, in ji Imamu Shafi'i. Ya faɗi wannan magana a cikin Al'um, babban littafin Shafi'iyya kenan. Li'anna Allah, domin Allah, innama harrama bi hurmatil halali ta'zizan lil halal, ya haramta wato alfarma ta halal domin a ƙarfafa halal ɗin. Kun gane ko? Wa ziyadatu fi ni'matihi, saboda ƙari daga ni'ima ta Allah, bima abaha minhu, cikin abin da ya halartar wa mutane da shi. Wa athbata bihi al-hurmati allati lam takun qablahu, kuma Allah ya tabbatar da wato alfarma wacce ta kasance kafin a aikata wannan alfasha din. Wa aujaba biha al-huquq, kuma ya wajabtar da haƙoƙi. Sai ce wal haramu khilaful halali, shi ko haram yana zama a saɓanin haram. Kun gane ko? Duk inda haram yake ba sa tafiya daidai da halal. Sai malam Shakka Aliyu Sabuni ya ce at-tarjihu, abin da za mu rinjayar a cikin maganganun wa'annan malamai shine ya ce wala allama zahaba ilaihi shafi'iyya yakunu arjahu, abin da shafi'iyawa suka faɗa zai iya yiwuwa ya zamto shine magana mafi inganci, liquwwati dalilihim, saboda ƙarfin dalilinsu. Faqad ruya, haƙiƙa an rawaito daga Ikrama an Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, fi rajulin yazni bi ummi imra'atihi, dangane da mutumin da ya zina da uwar matarsa, ba'da ma yadkhulu biha, bayan ya tare da matar tasa kuma ya je zakewa uwarta. Faƙala, sai Ibn Abbas ya ba da fatawa ya ce tukhta hurmataini, ya yi kuskure, ya yi laifi babba dangane da keta wannan alfarma guda biyu, ya ci mutuncin matar, ya ci mutuncin uwar. Gane ko? Amma walam tuhrim alaihi imra'atu, ba za a haramta masa matarsa ba. Wa ruya, sannan an rawaito annahu qala, shi Ibn Abbas yana cewa la yuharrimu al-haramu al-halala, haram ba ta haramta halal, haram ba ta halatta, haram ba ta haramta halal. Mun gane ko? Haram ba ta haramta halal. Dan mutum ya je ya yi lalata da uwan matarsa, to ba za a ce matar tasa ta haramta gare shi. Wannan shine kenan. Wannan magana mun gama da ita, cewa duk mutumin da aka samu ya taɓa lalata da uwar matar da zai aura ko bayan ya aure ta, sun saba ma Allah, su je su yi istighfari, amma dai aurenci da wannan mata yana nan, wallahu a'lam. Al-hukm al-khamis, hukunci na ƙarshe shine kuma yake mai ɗan yawa, za mu taƙaice shi a gurguje, shine hukumu al-mutu'atu wara al-fuqaha fiha, hukuncin auren mutu'a a gurin wato malaman fiqh, ra'ul fuqaha fiha, da ra'ayoyi na malaman fiqh akan mutu'a. Farko dai menene mutu'a? Zace ta'riful mutu'a, abin da ake cewa auren mutu'a shine al-mutu'atu hiya an yasta'jira ar-rajulu, huwa hiya an yasta'jira ar-rajulu al-mar'a, shine mutum ya wato nemi wata mace. Kaga sai an yasta'jir, isti'jar kamar yanzu in nemo ka in ce za ka yi min aiki na awa 2 ko awa 3 ko wuni, ka gane ko? In ce nawa mijinga da kai, nawa za ka bani, nawa zan baka idan ka gama wannan lokacin naka. To shi ne ya yi amfani da kalma. Kaga wannan ko ya saba wa ƙa'ida ta aure, a ce a yi jinga da mace zuwa wani lokaci. An yasta'jirar rajul mar'a, shine mutum ya yi jinga da wata mace ila ajalin mu'ayyin, zuwa ga wani lokaci ayyananne, bi qadrin ma'lumin, da wani wato iyakance wani lokaci sananne, ya ce daga yanzu zuwa gobe misali da safe, ko daga yanzu zuwa jibi, duka wannan shine ila qadrin mu'ayyin ko bi qadrin ma'lumi. Wa qad kana ar-rajulu yunkahu al-imra'atu, ya kasance mutum yana auren mace, yunkahu al-imra'atu waqtan ma'luman, wato yana auren mace a lokaci wanda yake sananne, kamar shaharan, wata guda, au shahrain, ko wata biyu, au yauman, ko kwana guda, au yaumain, ko kwana biyu, thumma yatrukuha ba'da an yaqdi minha, sai ya rabu da ita bayan ya gama biyan bukatarsa da ita, sai ya ƙyale ta kawai daga wannan lokaci. Fa hurimatu shari'atul islamiyya zalika, fa hurimatu shari'atul islamiyyatu zalika, sai shari'ar musulunci ta zo ta hana wannan. Mun gane ko? Walam tubih illa an-nikah ad-da'im alladhi yaqsudu minhu ad-dawam wal istimrar. Sai shari'ar musulunci ta zo ta haramta irin wannan aure na lokaci. Kun gane ko? Aure wanda yake mu'aqqat na wani ɗan lokaci.
Ta wajabtar ko ta halattar da yin aure wanda za a dawwama a kansa, mutuka raba. In gane ko? Mutum ya dawwama akan wannan aure sai dai wata larura ta zo ta raba auren, ko mutuwa ko wani abu wanda yake a shari'a ta yarda da shi. Allazi yaqsudu minhu dawam, wanda za a nufi a dawwama a cikin auren, wal istimrar, a shuɗe a ci gaba da zaman aure. Kun gane ko? Babu yankewa, mutuka raba. Wa kullu, mala ya ce wa kullu nikahin ila ajalin, duk wani aure da za a yi wanda za a yi masa lokaci, fa huwa batilun, to wannan auren batil ne, ɓataccen aure ne. Idan suka ce batil a abin da ya shafi aure da aikin haji, to yana da bambanci da sauran hukunce-hukunce. Alfasid da albatil a cikin ahkam duk abu ɗaya yake ba da, illan nikah wal Hajj. Idan aka ce maka hajjinka batil, to ya lalace, shekara bai zuwa sai ka zo ka sake shi. Idan aka ce fasid, kana iya a gyara shi ko da jini ko da wani abu. Mun gane? Haka idan aka ce aure fasid ne, za a iya a gyara, a yi nasku ɗin shi. Kun gane ko? A yi fasku ɗin auren a gyara shi. Amma in aka ce aure batil, ya lalace. Kun gane? Cikin ahkam idan aka ce salatuhu batilatu ko salatuhu fasidatu, kun gane, duk ɗaya ne. A cikin zakka ma in an faɗa abu ɗaya tana ba da ma'ana ɗaya. Kun gane ko? Amma idan ka an zo kan aure da hajji, in an ce abu batil to ya lalace gaba ɗaya, sai an sake. Haka aure in an ce batil ya lalace, amma duk kalmar fasid da batil a sauran abubuwa duka abu ɗaya take ne. To shi yasa nan mamala ya ce duk wanda ya aure ya gama ce ya ce mata to aure zuwa lokaci kaza, kun gane ko? Ko da shekara 1000 ne, ya ce zuwa shekara kaza, kan riga ka ayyana wannan, to wannan auren ɓataccen aure ne. Kun gane ko? Li'annahu la yatahaqqaqu al-hadafu min az-ziwaj. Kun gane ko? Baya tabbatar da nufin aure. Nufin aure shine a zauna, a samu zurriya, a tarbiyyantar da su, a tara al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Amma aure a je da niyya a haɗu a biya buƙatar sha'awa, wannan ba aure ba ne, ba ya da. Malai ce wa qad ajma al ulama al fuqaha al amsari qatibatan. Haƙiƙa malaman fuqaha, masana faqihai na al amsar, garuruka, sun yi ittifaqi qatibatan. Idan aka ce qatiba shine jami'an, kun gane ko? Dukkansu, ala hurmati nikahil mutu'a, a bisa haramcin auren mutu'a. Lam yukhalif fihi illa rawafid wa shi'a, babu wanda ya saba sai rafidawa, irin yankin mutanen Iran, shi'a al-ithna ashariya su ne rafida, wa shi'a da dai su ɗan shi'a masu waɗanda suke kafirta sahabbai. Kun gane ko? Su kaɗai suka saba ma wannan ra'ayi, amma an yi ittifaki gaba ɗaya malamai. Su ko wannan saɓanin nasu da suka ya rushe, domin an samu maganganun Sayyidina Ali da yake yaƙi akan auren mutu'a, kuma su sun ce limamansu ba sa kuskure. To sai a dai a ɗayan biyu, ko dai Imamu Ali ya yi kuskure, ko kuma daman daidai ya bi abin da sahabbai suke, ka da kana aƙidar ta rushe, ko ba haka ba? To yayi. Sai ya ce wa qauluhum mardudun, faɗin su ar-rawafid da shi'a mardudun, abin jefarwa ne, li'annahu yusadimu nusus ash-shari'ati min kitabi was sunna, min al-kitabi was sunna, domin yana bugun nassoshi wanda suka zo a cikin Qur'ani da sunna ta manzan Allah, wa yukhalifu al-ijma'i al-ulama al-muslimin, sannan yana saba ma ijma'i na malamai na musulmai, wal a'immatul mujtahidin, da wato ijma'i na malamai mujtahidai masu ƙoƙari su yi ijtihadi su fitar da hukunci, duk ya saba musu. Wa qad kanat al mut'atu fi sadr al islam ja'izatun. Kaga amana ta ilimi. Yace A farkon musulunci, farkon turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da mutu'a ta kasance halal. Kun gane ko? Thumma nusikat, sannan sai aka shafe hukuncin. Kun gane ko? Aka ce to daga yau, wani lokaci aka shafe hukuncin mutu'a? Za mu zo mu karanta a yawmul Khaybar. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutu'a. Wastaqarra ala dhalika an-nahy wat-tahrim, sannan kuma hali da haramci ya tabbata ila yawmina haza, tun daga wannan lokaci da manzon Allah ya haramta shi har zuwa yanzu. Wa ma ruwiya an Ibn Abbas min al-qawl bi halliha faqad thabata ruju'ihi anhu. Abinda aka samo cewa wai Sayyidina Abdullahi bin Abbas yana cewa mutu'a halal ne, domin yan Shi'a suna ɗauko wata magana ta Abdullahi dan Abbas suna cewa mutu'a halal. Faqad thabata ruju'uhu, faqad thabata ruju'ihi anhu. To ya tabbata Abdullahi dan Abbas ya dawo daga wannan magana, shi ma ya dawo ya ce mutu'a haramun ce. Kun gane ko? Kama akhraja Tirmidhi anhu, kama yadda Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi radiyallahu anhu, wato shi Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda, annahu qala, cewa ya ce inna ma kanat almut'atu fi awwal alislam, ita mutu'a ta kasance a farkon musulunci. Kana ar-rajulu yaqdimu al-balda, mutum zai je wani gari. Kun gane ko? Wannan garin laisa lahu biha ma'rifatun, ba ƙasarsa ba ce, ba garinsa ba ne, ya je ɗan wucin gadi, wani balaguro ya kai shi, wani aiki ya kai shi, sai yake tsoron ya aikata zina. Kun gane ko? To fatazawwaja mar'a, sai ya auri mace bi qadrin ma yara annahu muqim, gwargwadon iya lokacin da yake ganin zai zauna a wannan garin. Kaga menene mutu'a ne? Ka ce to wata 4 zan yi, ni kuma ba zan iya haƙuri ba, sai ka ga wata ka ce zuwa wannan wata 4 za ka aure ta ku rabu, to wannan mutu'a ne. Wannan maganar Abdullahi dan Abbas ne, ya ce fatahfazu lahu muta'atuhu, sai ta kiyaye masa wato jin daɗinsa, wa tusluhu lahu sha'nuhu, ta gyara masa al'amuransa saboda yana tare da ita. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce hatta nazalat al-ayatul karima, har sai da wannan aya ta sauka, illa ala azwajikum, illa ala azwajihim, ko muminai, aya tana faɗan muminai cewa su ne waɗanda suke kiyaye farjinsu, ko qad aflaha almu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce su muminai suna masu kiyaye farjinsu, sai dai ne illa ala azwajihim, sai dai akan matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko ay ma malakat aymanuhum, ko kuma akan abin da daman su ta mallaka na bayi. Kenan ba wai zuwa ga aure na lokaci wanda yake sananne ba, wannan zina ce, ta yi kama da zina, don wacce ka haɗu da ita akan hanya ba da nufin aure ba, ka ba ta kuɗi, za a yi, za ta ce, za ka ce, zai ce mata wato zuwa lokaci kaza. To shi yasa shi ma mutu'a ya yi kama da haram. Fa kullu farjin suwahuma fa huwa haram. Malaci duk wata al'aura da za a samu halaccinta ba ta hanyar aure ba na dindindin ko kuma ta hanyar mallakar baiwa, to wannan ya zama haram. Allah ya mana tsari.
Amin.
Faqad sabata ruju'uhu an qawlihi, to shi Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya tabbata ya dawo daga maganar sa wacce yake ganin halal ce mutu'a, wa huwa sahihu, kuma wannan magana ita ce ingantatta. Allah ya ƙara masa yadda. Al'adillatu shar'iyya, dalilai na shari'a wal aqaliyya da kuma na hankali, ala tahrimun nikahil mut'a, dangane da haramcin auren mutu'a. Kun gane ko? Ihtajja Ahlus sunnati ala hurmatil mut'ati bi wujuhin. Kun gane ko? Malaman na Ahlus sunna sun ba da hujjoji na haramcin auren mutu'a. Kun gane ko? Ta fuskoki masu yawa. Nulakhisu fiha ma yali, fi ma yali, za mu taƙaice su a cikin abin da zai zo. Awwala, suka ce na farko, innal waqa La yahillu fi zawja aw al mamluka liqawlihi ta'ala wallazina hum lifurujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanihim. Kun gane ko? Cewa shi saduwa da mace baya halatta sai ga wacce ka aure ta za ku yi zaman dindindin, ko kuma wacce wato aka samu a halin baiwa ta halal, kamar lokacin da ake yaƙi na musulunci aka samu baiwa aka raba aka baka, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa su muminai masu kiyaye farjinsu ne, ko ba haka ba? Lifurujihim hafizun, dangane da farjin suna masu kiyayewa, ba sa zuwa su aikata haram da shi, illa ala azwajihim, sai ga matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannunsu ta mallaka. Kun gane ko? Wa hadhihi laysat zawja, ita ko wacce zaka gani ka ce kai auren mutu'a ba mata aure bace ba, wa laysat mamluka, kuma ba baiwa bace wacce ka samu ka mallaka. Li'annaha law kanat zawja, da ta kasance macen aure, la hasal tawarith, da kun zauna da ita ko ka gaje ta ko ta gaje ka, kenan sai mutuka raba. Gane? Wa sabatan nasb, da kuma an samu nasaba, an samu zuriya da ita. Kun gane ko? Wa wajabatul idda, sannan in ka mutu ta wajaba ta maka idda. Kun gane ko? Wa hadhihi la tathbutu bittifaq, wannan ko bata tabbata ba da ittifaqin dukkan malamai. Fa yakunu batilan, sai ya kasance ya zama abu ne wanda yake wato ɓatacce. Allah ya mana tsari. Thaniya, daga cikin maganganu na malamai na sunna da suka kafa dalili, innal ahaditha sharifa ja'at musarrahatun bi tahrimi, hadisai ingantattu masu girma sun zo sun bayyana haramcin auren mutu'a. Mina ma rawahu Malik, daga cikinsu hadisin da Imam Malik ya rawaito an Zuhuri, daga babban malamin hadisin nan Zuhuri, bi sanadihi, da sanadinsa, an Aliyu radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali. Kaga tun daga nan matsala shi'a ta kwada musu. Daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, inji Sayyidina Ali, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama naha anil mut'a, la naha anil mut'atin nisa, manzo Allah ya hana jin daɗi da mata, yin auren mutu'a da mata na ɗan lokaci kaɗan, yawm Khaybar, a ranar yaƙin Khaybar, wa an aqli luhumil humrul ahliya, da kuma cin naman jakuna na gida. Jakin gida haramun ne, amma jakin dawa shi ya halatta a ciko, jakin dawa na daji, kun gane? Amma jakin gida haramun ne cin naman sa, kun gane ko? Annabi to ya haramta auren mutu'a da cin naman jakuna na gida a ranar Khaibar. Wannan hadisin Sayyidina Ali, kun gane ko? Imam Malik kuma ya rawaito shi ta wato sanadi da ɓangaren Zuhuri. Wannan kenan. Kuma hadisi yana cikin Muwatta, sannan kuma wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Kun gane ko? Thaniyan, na biyu daga cikin hadisai ingantattu da suka zo suka haramta auren mutu'a, ma rawahu Ibn Majah, abin da Ibn Majah ya rawaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, harrama muta'atu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutu'a. Kenan harrama muta'ata, kenan huwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutu'a. Mutu'a ita ce maf'ulun bi. Faqal, ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inni kuntu azantu lakum fi istimta', ni da na yi muku, na kasance ni muku wato izini ku yi auren mutu'a a da can, ala, amma yanzu ala ku saurara, wa inna Allaha qad harramaha ila yawmil qiyamah. Ku sani cewa to yanzu Allah ya haramta mutu'a har zuwa ranar alkiyama. Wannan hadisi yana cikin Muslim fi nikahi, haka nan Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Nasa'i, duka sun rawaito wannan hadisi.
Kaga dai a taƙaice auren mutu'a haramun ne. Hadisi na huɗu, wannan duka fa ana ta jero wato haramcin mutu'a, haramcin mutu'a. Kaga ko dai akan mu tsaya akan hadisai guda uku nan duka, Bukhari, Muslim, Muwatta, sun ishe mu dan lokaci mu samu mu karanta wasu ayoyi. Abinda za mu wuce za mu taƙaice da shi shine wato maganar Imamul Khattabi, ya ce tahrimul muta'a, ita dai haramta mutu'a ya kasance ne kal ijma, kamar ijma'i ne na dukkanin malamai tun daga kan sahabbai ya zuwa mu. Ya ce illa ba'd shi'a, sai dai wasu sashi na shi'a, su ko maganar su wala yasihu ala qa'idatuhum, baya ko a kan ka'idar su maganar su ba za ta inganta ba. Kun gane ko? Fi ruju'i fi mukhalafati, saboda ne hatta jagora ɗaya daga cikin jagororinsu Sayyidina Ali, wanda shi bai san abin da suke ba, ya barranta daga aƙidarsu, to shi ma ya tabbata an kama maganarsa, shi ne ya rawaito hadisin da Imam Malik ya rawaito, kun gane ko, daga Zuhuri, kuma hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta auren mutu'a a ranar Khaibar da cin naman jakuna na gida. Kun gane ko? Kun ga aƙidar su ma ta rushe daga wannan. To wannan kaga ita ce magana da Imamul Khattabi ya kawo. Ya ce kuma abin da ya sa an tambayi Imamul Baihaqi ya naƙaito daga Ja'far bin Muhammad annahu su'ila anil mut'a fa qala hiya zina. Ɗaya daga cikin shi ma Ja'far bin Muhammad yana cikin jama'a wanda shi'a sun yarda da shi. An tambaye shi dangane da mutu'a, ya ce hiya zina, ita zina ce. Kun gane ko? Bi ainihi, ya ce in ka san zina to ita ce zina da haƙiƙaninta. Fa batala zalika kullu maza'im shi'a, sai duk abin da shi'a suke rayawa duk aka rusa shi, sai ya rushe ya lalace. To daga nan Imam Shaukani, Allah ya masa rahama, shi ma ya kawo irin wannan, ya ce wa qad sahha lana anhu tahrimul mu'abbad, ya inganta gare mu, inji Imam Shaukani, ya ce ya inganta gare mu an lalata, an haramta auren mutu'a har abada, ba zai taɓa zama halal ba. Gane ko? Ya ce wa mukhalafatu ta'ifatun minas sahabati lahu ghairul qadiha fi hujjati, duk abin da za a kawo na magana zai ya saba wa maganganun sahabbai, domin dukkansu sun yi ijma'i. Saboda haka ne ma Sayyidina Abdullahi dan Umar yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azina lana fil mut'ati thalathan thumma harramaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wato izini da yin mutu'a so uku, sannan sai kuma ya dawo ya haramta ta. Wallahi, in ji Sayyidina Abdullahi dan Umar, ya ce na rantse da Allah, la a'lamu ahadan, ban san wani ba, tamatta'a wa huwa muhsin, da zai je yi mutu'a yana a halin muhsini, mutumin da ya taba aure, kun gane ko? Shine muhsini, kun gane ko? Yace illa rajamtuhu, face sai na jefe shi bil hijara, da duwatsu har ya mutu. Duk wanda na san ya taɓa yin aure sai na samu labarin ya je ya yi zina, a ya duka dai abu ɗaya ne, ya je ya yi mutu'a, to kamar ya yi zina ne, zan jefe shi da duwatsu har ya mutu. Wannan ita ce magana. To abin da ayoyin suke karantar da mu a taƙaice shine ayoyin da muka karanta suna karantar da mu haramcin tahrimu i'tida ala nisa, haramun ne a dinga wato yin ta'addanci ga mata ta hanyar zaluntar su, ta hanyar zama da su ba ta daɗi ba, ba a yi musu zamantakewa mai daɗi. Wa wujubul ihsan ilaihinna, kuma ayoyin suna daga cikin ayoyin suna wato karantar da mu wajibi ne kyautata wa mata, matan aure da ake zaune da su. Kun gane ko? Wa suhbatuhunna bil ma'ruf, da kuma abokantakarsu da kyautatawa. Mace ta zamto kanwa gare ka, ta zamto abokiya gare ka, ta zamto abokiyar shawara wacce kake tausayawa da sauransu. Wa ashuruhunna bil ma'ruf. Kun gane ko? Abu na biyu da ayoyin suke karantar da mu, as-sabru alal mar'a indal karaha karahiyya, haƙuri da zama da mace a lokacin da aka kyamace ta, ko kake ganin wani muni ya bayyana gare ka nata, ko wata ɗabi'a mara kyau, in dai ba saɓa mu Allah ba ne, tsakaninku ne, ka yi haƙuri da ita, wataƙil ta haifa maka mutumin kirki wanda in ka mutu zai maka addu'a. In gane ko? Allah ya ce fa in karihtumuhunna shay'an fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wa adam tadyiq alaiha hatta tafdi nafsaha bil ma. Kuma an aya ta nuna ka yi haƙuri, kada ka tsananta mata, ka ƙuntata mata don ta nemi fansar kanta, in dai ba ta zo da alfasha ba. Kun gane ko?
Na'am.
Sai dai in ta zo da wani abu na mara kyau na alfasha ko rashin kyautatawa ta hanyar zamantakewa. Na uku daga cikin abubuwan da ayoyin suke karantar da mu, tahrimul akhdhu shay'un min al-mahr ko min mahr al-mar'ati inda talaqi biduni masughi shar'i yubihu al-islam. Kenan haramcin karɓar wani abu na sadakin mace lokacin da kake so ka sake ta ba tare da wani abu da shari'a ta halatta maka ba, shine bidunil masugh ay majuz. Kun gane ko? Abin da shari'a ta halatta maka wanda yake halatta maka a musulunci. Na biyar, ibtalu ba'd al-adat al-jahiliya wa minha ziwaj imra'atu al-ab ba'da wafat. Ayoyin sun zo sun nuna mana lalata waɗansu al'adu na jahiliya wanda da ya kasance ana yi. Mutum idan mahaifinsa ya mutu ya auri matan mahaifinsa ko ya gaje ta a matsayin baiwa. Na ƙarshe daga cikin abin da ayoyin suke karantar da mu, almuharramatu minan nisa allati yahrimna ala rijal bin nasbi. Mataye waɗanda suka zo guda 15 da aka haramta wa mutum ya aure su, kun gane ko, ta hanyar dangantaka, warrida da ta hanyar shayarwa, wal musahara da kuma ta hanyar surukuntaka. Wa'annan su ne abubuwa da ayoyin da muka karanto tun daga aya ta 19 zuwa aya ta 24 suke karantar da mu. Allah ya ba mu ikon aiki da su. Sai mu je Alaramma, sai Allah ya ce walam
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات
No. No.
والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man lam yastati' minkum qawlan, cikin ku duk wanda bai sami iko ba ta yalwar dukiya, ai tsaulan, wasu malamai suka ce si'atan wa ginan, kun gane ko, bai sami yalwar dukiya ta ya auri an yanki al-muhsanat, ya auri mataye waɗanda suka ‘ya'ya ba bayi ba, kun gane ko, al-mu'minat waɗanda suke mu'minai, to fa mimma malakat aymanukum, babu laifi ku auri waɗanda daman ku ta mallaka.
Kenan mutum ya ga wata baiwa, kun gane ko? Amma yana so ya yi aure, kun gane ko? To bai da kuɗin da zai iya auren wacce take ya, to amma ga wata baiwa mumina, to sai Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa masa wato ya je ya auri wannan baiwa. Amma malamai suka ce baya halatta ga mutumin da yake da ikon ya auri ya ba baiwa ba ya auri wato baiwa, saboda akwai cutarwa ga 'ya'yan da zai samu. Sakamakon haka 'ya'yan nasa za su koma bayi ne, ba su da 'yanci. Kun gane ko? To wannan shi yasa suka ce amma in babu iko da mutum ya afka ma zina, to Allah ya yi masa sauƙi cewa ya auri wato baiwa wato wacce take mu'mina cikin abin da damansu wato ta mallaka na bayi, ya je ya samu wani cikin mutane wanda suke da bayi ya auri baiwa. Min fatayatikumul mu'minat, na daga cikin bayi waɗanda suke muminai. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah ya san abin da yake cikin zuciyarku na imani, wato ya san yadda kuke ƙoƙarin tsare kanku daga zina, ko kuma a'a ƙoƙarin rashin kame kanku daga zina. Kenan duk wanda ya auri baiwa don ya kare mutuncinsa Allah ya sani. Wanda kuma ya aure ta yana da halin ya auri ya, ya ƙi auren ya, ya tafi ya auri baiwa, Allah ya sani. Kun gane ko? Shi Allah ba abin da yake ɓoye gare shi. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi yasa Allah ya ce ba'dukum min ba'd, sashin ku zuwa ga sashi, ga su bayin da ku waɗanda ba bayi ba, dukanku a gurin Allah daidai kuke a addini. Duk wanda ya imani, hakikanin imani, Allah zai ba shi lada, cikakken lada. Kun gane ko? Fankihuhunna, to ku aure waɗannan nau'i na mata, bi izni ahlihinna, da izinin wato masu gidajensu. Kun gane ko? Wa atuhunna, ku ba su ujurahunna, wato sadakinsu, bil ma'ruf, ta hanya wacce take kyakkyawa. Kenan ku ba su dukiyoyinsu ko ku ba wa wato su shugabannin nasu. Kun gane ko? Ko da kun ba su dai dukiyar za ta koma zuwa ga shugabannin su bayi mata ɗin. To Allah ya ce su ma duk da ka baiwa ce kakka ki bata sadaki ka ce ai baiwa ce ba ta a mace tana da kima duk halin da ta kasance, ko da baiwa ce to tana da haƙƙin wannan sadaki a bata shi. Kun gane ko? Muhsanatin, ku waɗanda aka ce ku auri waɗannan mata, to muhsanatun, kuna masu kamewa. Kun gane ko? Ghaira musafihatin, ba kuna masu nufin zina ba. Kenan kun yi haka ne don ku kame kanku, ba kun yi ba wai don ku yi wato ku kasance mazinata ba. Kun gane ko? Afwan, muhsanatun ghaira musafihat, wato kuna masu kamewa, ai afa'if hal ghaira musafihat, ai zaniyatin, wato su ɗin matan da za ku aura suna masu kamewa, ghaira musafihatin, ba suna masu zina ba. Kun gane ko? Da miri wato jam'i ne na mata masu zina. Kenan akwai macen da za ka samu ba ta da kamewa, musamman in ta kasance ba ta da wato kulawa, ba a kulawa da ita ta ɓangaren wato tarbiyyarta, musamman bayi. Kun gane ko? Tana iya ta je ta aikata abun da yake ba daidai ba. To idan kun tashi aurensu, ku auri muhsanatin, masu kamammun mata, ko da sun kasance muminai, to su zamto me muhsanatin, kamammu, ghaira musafihatin, ba kuma masu zina ba. Kun gane ko? Ba masu zina ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala mu'takhidhati akhda, kuma ba masu riƙon daduro ba, wacce za ta je ta riƙi saurayi guda ɗaya tana zuwa gurin shi yana lalata da ita. Su ne mutanen Ghana suke cewa farka. Ita ba ta bin maza daban-daban, namiji guda, amma ba ta hanyar aure ba. To ko da irin ta wato bai halatta ka aura ba. Kun gane ko? Shine wala mu'takhidhati akhdan, kuma ba waɗanda suke riƙar daduro ba, wato suke riƙar wato saurayi a ɓoye suna zuwa yana lalata da su ba. Fa in uhsinna, to idan irin waɗannan mata sun yi aure su, fa idza uhsinna afwan, idan suka yi aure su waɗannan bayi, kun gane ko? Fa in ataina bi fahishatu, sai suka zo da alfasha. Kun ga duk macen da ta yi aure in ta yi alfasha me ake mata? Ana jefe ta ko? To su kuma ga yadda hukuncinsu yake. Idan suka yi alfasha suka yi zina bayan sun zama ma'aurata, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, suna da rabin azaba da ake wa 'ya'ya waɗanda suke ba bayi ba. Tunda macen da take wato 'ya idan ta yi aure ta yi zina za a jefe ta, to ita kuma baiwa idan ta yi zina ba za a jefe ta ba, domin ba a rabin kisa, bulale ta za a yi, bulala 50 za a yi mata. Kun gane ko? Kamar yadda malamai suka yi bayani. To shine nisfu fa'alaihin na nisfu ma alal muhsanat. Kun gane ko? Kamar yadda hadisi ya zo gashi nan, alhaddu falyajlidna khamsa, afwan, falyajlidna 50, za a yi musu bulala 50 tunda babu rabin kisa. Kun gane ko? Bulala 50 ɗin nan shi za a yi musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika, wannan hukunci da Allah ya kawo, ya ce ku auri bayi mata idan ba za ku iya auren mata waɗanda suka ‘ya'ya ba, zalika liman khashiya al'anata minkum. Wannan an yi rangwami ne ga wanda ya ji tsoron matsatsi, ya ga duk yadda zai iya kamewa har Allah ya hore masa ya auri ‘ya, za a iya samun matsala. A tun da yanzu ga baiwa wacce bata kai kuɗin ‘ya ba, to shi ya je ya auri wannan baiwa. Kun gane ko? To shi ne Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Wannan an yi rangwame, an yi sauƙi ga wanda ya ji tsoro wato matsatsi, shine al'anata. Kun gane ko? Minkum, daga cikinku. Sai Allah ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri ku kame in kakku auri wa'annan bayin, shi ya fi alkhairi gare ku.
تصبر خير.
Domin me? Malam mai Jalalain ya ce li'alla yasirul waladu raqiqan, dan kaɗan da zaka haifa ya koma bawa. Ka yi haƙuri ka kame, kakka auri baiwa har Allah ya kawo ya hore ka auri wacce take ya, shi ya fi alkhairi. Shine wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Saboda gafararsa, saboda jin kansa ne ya yalwata muku, har ya ce idan ma ba za ku iya kamewa ba, ba za ku iya haƙuri ba, sai kun yi aure, to ko da bai wacce kuna iya ku aura. Shi yasa ya zamto al-ghafur kuma ar-rahim. Wannan na daga cikin gafara ta Ubangiji, yana daga cikin kuma mai rangwami da tausayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yuridu Allahu li yubayyana lakum. Allah yana nufin ya bayyana muku ta hanyar kawo waɗannan hukunce-hukunce. Wa yahdiyakum, ya shiryar da ku, wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum, ya shiryar da ku hanyoyi na mutanen kirki daga cikinku. Kun gane ko? Shine wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum, wato ya shiryar da ku hanyoyi na mutanen da suka gabace ku na daga salihan bayi da annabawa da siddiƙai, hanyoyin da suka bi na ƙware, to Allah yana so kuma ku bi irin wayannan hanyoyi. Shine wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum. Shi yasa a nan mala ya ce yuridu Allahu ta'ala bi hadhihi tashri'at, Allah yana nufi dangane da wayannan shari'o'i da ya kawo muku, an yuwaddiha lakum ma'alima dinihi, ya wato ya fayyace muku, ya haskaka muku al'amuran addininsa, wa shar'ihi alhakim, da shari'arsa mai hikima, wa ya dullu kuma ala turuqul anbiya, ya kuma shiryar da ku hanyoyi na annabawa wasalihin da mutanen kirki, min qablikum, wato wanda suke gabaninku, fil halali wal haram, ta hanyar halal da haram. Sannan Allah ya ce wa yatuba alaikum, kuma Allah yana nufin ya karɓi tubanku. Kun gane ko? Duk kurakuran da kuka yi, Allah yana son ne ya ku yi tuba, ya gafarta muku. Yana so ku tuba, ya yafe muku. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne kuma gwani mai hikima, ta yadda duk yadda ya sa hukunci a guri, to wannan hukuncin ya yi daidai da wannan guri. Kun gane ko? Ai wa yatuba alaikum birruju'i bikum ila ta'at. Allah yana so ya karɓi tubanku saboda ku dawo zuwa ga da'a, ku bar abin da yake laifi ne, ku dawo zuwa ga abin da yake daidai, abin da yake da'a ne ga Allah. Wa huwa subhanahu alimu, shi Allah masani ne bima yaslihu sha'anu ibadihi, dangane da abin da zai gyara sha'anin bayansa. Shi yasa ma ya halatta muku idan kun matsu ku auri bayi dan kar ku je ku haɗa zina. Hakimu fi ma shara'ahu lakum, kuma mai hikima ne cikin abin da ya shar'anta muku. Duk abin da ya shar'anta muku to ya dace da kowane lokaci, ya dace da rayuwarku. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce:
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya karɓi tubanku. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya karɓi tubanku. Ku ji rangwami na Ubangiji. Shine yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Kaga an maimaita duka dai a can ma an faɗa. Ka gani ko a nan ma aka ƙara maimaita wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya karɓi tubanku. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, waɗanda suke bin sha'awace sha'awacen zukatansu na daga Yahudu da Nasara da Majusawa da mazinata, su kuma suna so an tamilu, wato ku karkata. Kun gane ko? Mailan aziman, karkata mai girma. Kenan fasikai da fajirai da shaidanu da Yahudawa da Nasara da Majusawa da mazinata, me suke so? Mutane al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su karkata. Shi yasa kullun zina sai ga tallanta ake, sai a zo da kafot a ɗauki rubabbun mutane a tafi da su ƙauye, sai a ce su gwada, wai sai su dinga ja walatu, Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Sai wai malami wai sai ya ce to ga yadda ake sawa a yi zina, ba za ka samu matsala ba, ba za ka cutu ba. Kaga wannan menene? Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. A zo ana tallan zina, a zo ana tallan caca, a zo ana tallan riba. Ka gani Yahudawa da mushrikai da majusa wanda ba su da addini, kun gane ko, da Nasara, kullun so suke an tamilu mailan azima, ku karkata karkata wacce take mai girma, ku bar addinin ku, ku aikata abin da yake haramun ne don ku wato Allah ya kama ku da fushinsa. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, nufin Allah ya sauƙaƙa muku. Kun gane ko? Kafin mu ci gaba da fassara nan, can da Allah ya ce wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, da shaidanu na mutane da shaidanu cikin Nasara da Yahuda sai su dinga raya mutum cewa kakkai aure, cikin aure akwai wahala, akwai kuɗin cefane kullum, ko ba haka ba, akwai zuwa likita, amma ita waccan da zaka ɗan ba ɗan wani abu a hanya ku keɓe, ba ka da wata matsala, ka biya buƙatarka, amma zaman aure akwai wahala. Kaga wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, sai su dinga raya muku cewa aure akwai wahala, aure akwai kaza, akwai ɗawainiya, akwai waye, amma waccan da zaka je ka ɗan ba wani ɗan abu ka je ka biya buƙatar ka, ba shikenan. Sai ga matashi ya kai matashi ya ƙi ya aure, amma kuma yana fasikanci. In an yi magana sai ce wallahi lokaci bai ba, amma lokacin fasikanci yayi. To ka ji tsoron Allah.
Ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah ya mana tsari, Allah ya kare mu daga sharrin fasikanci. Yuridu Allahu an yukaffifa ankum. Nufin Allah ya sauƙaƙa muku, shi yasa ya halatta muku idan ba ku da dama da ku je ku aikata zina, sai ku je ku auri bayi. Kun gane ko?
Na'am.
Wa khuliqal insanu da'ifa, domin an halicci ɗan adam mai rauni, duk yadda ya kai wani ya kame, ya kame, ya yi azumin na Litinin da Alamus, amma duka dai sha'awar tana nan, to sai ya samu. Kuma idan mutum ya tashi yin aure, kai ya ce sai mata masu tsada, ya je ya nemo daidai ruwa daidai wacce zai iya za su zauna lafiya. Kakkace sai mai shegen kyau, mata masu kyan nan ba zaman aure suke ba tsakanin da Allah, sai gidan da za a iya riƙe su, ka samu daidai kai ka aura.
Na'am.
Wato abin da aka fi so ka nemi mai addini, ko da ba ta da mai ɗan rangwamin kyau, kun gane ko, wacce za ku iya zaman aure. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Malam Faisal ya zo?
Eh?
Malam Faisal ya zo.
Eh. Oh, to muna da bako da ya zo mana ziyara, Malam Faisal, wato daga cikin waɗanda suke shabab ne masu ƙoƙari, shugaba na ƙungiya ta Addal ko?
Muryar Sunna.
Muryar Sunna da kuma Addal Alkhair ko?
Na'am.
Duka masu ƙoƙari matasa, suna ƙoƙari wajen yaɗa da'awa ta malamai daban-daban cikin ƙasa da kuma wato wajenta. Mune masa barka da zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan ziyara.
Amin summa.
In kuma zai zo ya gaisa da mutane, to bismillah.
Na'am.
Malam Faisal, bismillah, don Allah, bismillah, bismillah, bismillah.
حياكم الله شيخنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام
عليكم السلام. Alal haƙiƙa, malam da ya gama ni da Allah ne na taso, wa illa na zo ne na ka ziyara majalisi mu samu istifada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa musu akan ƙoƙarin da suke gabatarwa wajen karantar da al'umma da kuma nuna ma al'umma ababen da wato karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo da shi. Muna cikin watan Ramadan kuma karatu sun gabata. Iyaka dai zan so dalilin wannan gaisawa da zan yi, tunda gaisawa ce, in dan tunatar da junanmu wani abu wanda ba zai wuce ba minti 1 ko 2. Shine wallahi watan azumi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyaman ma'dudat, ya ce kwanuka ne wanda suke yan ƙididdigaggu. Yau muna daren 22, daren 12, deja kwana 11 ya tafi. Kuma dukkan mutumin da ya aikata alkhairi a cikin wannan kwanukan sun tafi da alkhairi, wanda ya aikata sharri kuma sun tafi da sharri. Sai dai mutum yana da wata occasion da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, yana iya faɗaka ya yi istidraki, ya riski wani abu wanda ya bari a baya. Yanzu muna da wajen kwana 19 ko 18 wanda suka rage mana. Kenan ya kamata ya zama to gabaki ɗayan mu, dukan mu masu laifi ne, dukan mu masu wato abin da ya shahi takasiri ne akan wajen aikata ibadu da kuma wasu abubuwa wanda ya zamanto na ibada ne. Kenan ya kamata mu zamanto mun ƙara ƙaimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ramadan in ya zo wajen 10 ta ƙarshe, ɗan ne gyatsan shi yake ya ce yanzu babu barci. To ka gani occasion ce da Allah ya bani ya baka, muka samu kanmu a cikin wannan wata mai albarka, ya zamanto mun yi matuƙar ƙoƙari ci gaba da aikata ayyukan alkhairi.
Kuma wallahi kada mu rena aikin alkhairi ko mun ƙaramin shi, saboda baka san ba cewa da wani aiki ne Allah zai ji kanka ya gafarta maka. Zaka gani aikin da kake ganin cewa kai wannan ba komi ba ne ba, dalilin shi Allah ya kalli wannan aikin ne ma ya gafarta maka. Amma aikin da kake gani a'a sai an yi kaza an yi wani babban abu shine Allah zai karɓa, sai ya zamanto wannan in shine Ubangiji bai karɓa ba. Fatan mu Allah ya karɓa mana dukkan ibadu. Allah subhanahu wataala ya sa mun dace a cikin wannan wata mai albarka. Dukkan alkhairan da ke ciki Allah subhanahu wataala ya sada mu da shi. Sharri da yake ciki muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu daga ciki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu.